Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Malam Nura, ya Juma'a, ya kuma yanayi na zafi?
Kasan bayan zafi, babban yanayi da fi damun al'umma shine batun ƙarin ko kuma cire tallafin man fetur da farashin sai ya ƙaru har ya jawo abubuwa da dama yanzu sun ƙaru.
Tun bayan tabbatar da ƙarin litar man da a sakamakon furucin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a jawabinsa na farko cewa batun tallafin man fetur fa al'amarin ya dagulewa 'yan Najeriya, ganin cewa yanzu layukan mai da kuma gidajen man sun riga sun ƙara kuɗin mayin, wani har yakan kai 550, yayin da wasu kuma sukan saye shi 540.
Kasan an ta kai ruwa rana kan batun cire tallafin man fetur ɗin nan a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata, har ake ganin cewar an sha kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ƙwadago da sauran ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, musamman kan batutuwan da suke jawo ƙaruwar farashin kayayyakin masarufi da ƙaruwar kayayyaki ko kuma kuɗaɗen zirga-zirga da sauran batutuwa da ake ganin suna da alaƙa da wannan batun cire tallafin man fetur ɗin. Kasan kusan a iya cewar dama a kasafin kuɗi da shugaba Muhammadu Buhari a gwamnatin sa da ta gabata, wato tsohon shugaban ƙasa kenan, da ya sa a kasafin kuɗi dama an ci babu batun tallafin man fetur na duk da ana kai ruwa rana akan batun cirewa ko kuma akasin haka. Amma a kalaman sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fara ne da batun cewar tallafin man fetur ɗin nan fa ya tafi.
Dama wai Bahaushe ya ce ya lafiyar kura ma bare ta zawayi. Kafin batun janye tallafin man fetur ɗin, dama fa Najeriya tana fama da mashasharar tattalin arziki kuma da kasuwanci, duka amura sun tsaya cak tun lokacin da aka ce an janye wannan tallafi na man fetur. Baya da tsegungumi da gutsuri-tsoma da kuma karkata kai da zantuka da al'ummar Najeriya suke yi cewa fa dama fa sai da suka riga gaya wa 'yan uwansu cewa kada a ƙara zaɓar jam'iyyar nan ta APC.
Amma a cikin dalilan da shi sabon shugaban ƙasa ya bayar, ya ce akwai yiwuwar a yi amfani da waɗancan kuɗaɗe domin samar da ayyukan more rayuwa ga al'ummar Najeriya, kasancewar waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur ba kasafai suke zuwa hannun talaka ba ko kuma talaka na morarsu yadda ya kamata. Ka san abin da yake sawa ko kuma jawo batun wannan tallafin man fetur ɗin nan yake shafar al'umma da dama shine kasancewar man fetur ɗin nan yana da alaƙa da abubuwa da dama. Idan kai magana kayan masarufi, ana ɗauko su a mota da zirga-zirgar su, idan kayan gona ne da sauran batutuwa da ke da alaka da haka, wanda ake ganin cewar hakan zai taimaka waɗannan kayayyaki su ƙara tsada.
Har wasu daga cikin talakawan ma, Nura, suke cewa su gwara a bar a ci gaba da ba da tallafin man fetur ɗin, tunda batun ma da ake cewa kamar kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen inganta rayuwar, suna ganin sau da dama gwamnati takan fito da wasu batutuwa da za ta ce ta yi ne domin ta sauƙaƙawa talakan Najeriya, amma za ka ga mai zazzaɓin daban, mai shan maganin daban, kawai ana abun ne daga kwanji sai gwiwa.
Yayin da a gefe guda kuma wasu ke ganin cewar dambu ne fa yawa baya jin mai, duk iya ƙoƙarin da ake, adadin al'ummar da ake da su a Najeriya, akwai abubuwan da ba lallai ne idan an yi irin wannan abubuwan ya same ka ba, duk da cewar wasu abubuwan ana samun kurakurai da kuma ƙalubale musamman wajen tsara su da aiwatar da su yadda ya kamata.
Har ma ƙungiyar ƙwadago ta yi barazanar tsunduma yajin aiki matuƙar dai ba a daidaita kan batun ƙarin wannan farashin litar man fetur ba a Najeriya.
Wannan batun yajin aiki da ta barazana ta ce za ta fara tsunduma yajin aikin ne a ranar Laraba ta mako mai zuwa domin nuna fushinta kan halin matsi da 'yan Najeriya suka shiga cikin waɗannan 'yan kwanaki da cire batun wannan tallafin man fetur. Kasan hakan ya jawo kusan a jihohi sababbin gwamnati da kuma gwamnati da suka koma sun kafa kwamituttuka daban-daban. Wannan kuma ko a nan jihar Jigawa, gwamna Alhaji Umar Namadi ya kafa wannan kwamiti Ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishinan noma na jihar Jigawa, Kanal Muhammad Alhassan mai ritaya, wanda zai sa ido domin ganin waɗannan batutuwa na batun ƙarancin man fetur da matsalolinsa sun kau, duk da cewa ya rantsar da wannan kwamiti kuma kwamiti ya fara aikinsa.
Malam Nura, amfanin kafa wannan kwamiti, sau da dama akan yi kukan cewa jihohi suna karɓo kasan man su daga depot na mai, amma akan karkatar da shi a tafi da shi wata jihar a yi fasa ƙwaurinsa. To nake ga wannan kwamiti matuƙar dai zai yi aikin yadda ya kamata, Nura, batun ƙarancin man fetur da kuma halin kaka na kayi da al'ummar jihar Jigawa za su shiga, za a iya cewa zai zo musu da sauƙi matuƙar dai wannan kwamiti ya taka rawar da ya kamata.
Dama ka san kusan jihohi da dama, musamman akwai jihohin da ake ganin irin waɗannan matsala ta fi shafa, jihohin da ke da alaƙa da harkoki na kasuwanci, zirga-zirgar kaya da sauran batutuwa na zirga-zirga ta cikin gari, ƙananan ababen hawa da manya, da kuma yadda ake zirga-zirga irin waɗannan abubuwa, wanda ake ganin cewar abubuwa fa za su ƙara tsada, tsadar da za ta shafi wasu zirga-zirgar ma a irin ababen hawan su dole za ta taƙaita, ma'ana zai zamanto cewar idan ba ta zama wajibi ba dole za a haƙura, yayin da a gefe guda kuma waɗanda suke hada-hada harkokin kasuwanci abubuwa da dama fa za su samu koma baya.
Amma har ya zuwa wannan lokaci talakawa na jefa ayar tambaya cewa daga wancan furici kawo yanzu su tuni masu gidajen mai da kuma 'yan kasuwa suka ƙara farashin kayayyakin su, saɓanin suna ganin cewa har ya zuwa wannan lokaci babu wata mota da ta kawo sabon mai ko gidajen mayukan da ake sayarwa, amma su tuni sun yi ƙarin. Sau da dama idan aka yi ƙari, Malam Nura, koda da an zo an daidaita, za a ga farashin baya dawowa daidai da farashin da aka san shi a baya.
Dama irin waɗannan zarge-zarge da al'umma kan shayi musamman kan wasu daga cikin gidajen man nan shine batun in an samu irin wannan matsala, wasu na cewar ko labari suka ji akwai yiwuwar mai zai ƙara kuɗi suka rufe, wato sai an samu ƙarin kuma sai su ɗora ba tare da kawo sabon mai ba. Amma a iya cewar fa ka san abin nan da Hausawa ke cewa fa bawa da bakinsa wuyar sayuwa da shi, duk da cewar su ma sun sha magana cewar irin waɗannan ɗawainiya da suke sha wajen siyo man da kuma kuɗin dakonsa da wasu abubuwa da suke kashewa kafin su kawo shi gidajen man na ɗaya daga cikin dalilai da ke sa suna ɗaukar irin waɗancan matakai a irin waɗannan lokuta.
Malam Nura, addu'ar mu Allah ya kawo mana mafita dangane da wannan matsala ta janye tallafin man fetur a Najeriya.
Ina ganin tunda ana ganin wannan batun tallafin man fetur da aka cire kusan shine babban batu da ya ɗauki hankalin al'umma a nan jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ina ganin mu koma kan batun tun bayan kammala shan rantsuwa da shugaban ƙasa da gwamnoni, ake ganin hankali kuma ko kuma hankula sun karkata kan batun mukamai da ake wasu daga cikin gwamnoni suka fara, da har shi kan shugaban ƙasa ma tuni ya fara fidda waɗannan sunaye.
Batun naɗin mukaman koda a nan jihar Jigawa ma tuni gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya sanar da sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Jigawa da wasu sauran naɗe-naɗe da suka biyo baya.
Kasa a cikin waɗannan naɗe-naɗe akwai naɗi da ake ganin cewar zai tafi da matasa, musamman kan batun hukumar nan ta tallafa matasa da samun musu da ayyukan yi, da ake ganin yana ɗaya daga cikin mukamai na farko-farko da ya fara bayarwa, musamman kasancewar alƙawura da ya ɗauka na tafiya da matasa da kuma ba su gudunmuwa.
Malam Nura, ka san a nan jihar Jigawa ana ganin matasa sun ba da gudunmawa wajen kafuwar wannan gwamnati ta jam'iyyar APC 100%, yayin da kuma ana fama da marasa aikin yi da kuma masu zaman daɓaro. Nake ga hakan ce ta bawa Malam Umar Namadi Ɗan Modin fitowa da wannan ma'aikata domin ta rage waɗancan masu zaman banza da kuma samar da ayyukan yi ga matasa.
Wannan shine yanayi da ake ciki kawo yanzu, musamman a jihohi bayan rantsar da gwamnoni da shi kan shi matakin shugaban ƙasa. Ka san a iya cewar an kammala fa yaƙi na batun yaƙin neman zaɓe, an samu nasara. Abin jira a gani a kwance kulli a raba irin waɗancan ganima ta samun nasarar zaɓe, kowa ya ga irin rabon da ya kamata ya samu.
To Malam Nura, shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau ya sanar da naɗin shugaban ma'aikata da kuma sakataren gwamnatin tarayya.
Yayin da kuma sanarwar ta tabbatar da George Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya.
To Malam Nura, kaga za a iya cewa ita ma matakin ƙasa ta fara motsawa, yanzu ne za a iya ganin cewa ina wannan gwamnati ta karkata. Kasan akwai 'yan jam'iyyar hamayya da tuni sun fara fitowa suna cewa akan iya gane kan gadon gwamnati daga kwanaki 100 da za ta yi a kan karagar mulki.
Wato a nan za a fara auna ƙoƙarinta ko akasin haka, za ta cika alƙawuran da ta ɗaukar wa al'umma ko kuma akwai akasin haka. Waɗannan kusan su ne batutuwa ko bigire na farko da za a fara auna ina ita gwamnatin ta karkata. Wasu suna ganin cewar waɗannan kwanaki akan shafe su ne tare da turka-turkar waye aka naɗa.
An naɗa wani bai daidai ba, wasu kuma an naɗa su ne saboda ba cancanta ba, da sauran abubuwa da ake ganin ba a raba su da kowace irin zababbiyar gwamnati.
Ka san abin da ya jawo gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙalubale kenan a 2015, rashin naɗa mukamai da wuri, sai da aka yi ta jan kafa yayin da su kuma al'ummar ƙasa suka kagu da a waɗancan naɗe-naɗe. Daga baya kuma bayan an yi al'amura suka cinkushe musu, suka kasa gudanar da abubuwan da al'umma suka tsammata, shine ta fara samun ƙalubale da turjiya daga al'ummar wannan ƙasa, har ta kai an cinye zango na farko ba tare da al'umma sun ga abubuwan da suka tsammata ƙarƙashin ƙunshin gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
Kasan irin waɗannan abubuwa ko batutuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da masana ke ganin cewar ga dukkanin wanda ya fito takara zai fito da manufofinsa, akwai buƙatar ya yi la'akari da irin mukamai da kuma waɗanda zai tafiya da su, ba sai an kammala kaiwa ga nasara ba har an rantsar a zo kuma a dinga cikumar ɗan waye za a tafi da shi, waye kamata, waye zai aiki kaza da sauran batutuwa da ake ganin cewar matuƙar irin waɗancan mukamai ba a ware su ba, musamman manyan mukamai da an rantsar da gwamna ko kuma shugaban ƙasa zai fidda su, suke da muhimmanci wajen gudanar da harkokin mulki. Kasan akwai jihohi da dama daga kusan bayan kwana ɗaya da rantsar da su tuni suka fidda waɗannan muhimman sunaye, duk da cewar wasu daga ciki ma waɗanda suka rantsar ko kuma suka naɗa sun ma fara aiki, har ma an fara samun nasarori kamar yadda bayanai suke ta ambatawa.
Ka san 'yan hamayya ba kasafai sukan ga zalau ba sai sun yi ƙoƙarin tsinkawa. A nan jihar Jigawa akwai 'yan hamayya daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari irin su Garba Malamawa, har sun fara irga wa'adin ƙarshe na mulkin zababben gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Danmodu, wanda suka ce sukan gane kan gadon gwamnati daga kwanaki 100 da kama da kamun ludayinta. Ita wannan gwamnati yanzu tana kwanaki 4 ne, amma fa sun fara gano wa al'ummar jihar Jigawa cewa ba lalle ne su irga ribar da suke tsammata ba.
Kalami kenan na 'yan adawa da kusan a iya cewar ba a jin yabo daga ɓangaren su matuƙar ana adawa da yadda ya kamata, amma kuma wasu daga lokacin kasan suna yabawa, musamman ma an aka yi abin da ake ganin ya dace, musamman ga su al'ummar jihar Jigawan.
Malam Nura, bari mu sawa masu saurare muryar Garba Malamawa su ji inda aka dosa.
Kama yadda muka sha ga 'yan Jiga, Allah ya kama sabuwar gwamnati. Yanzu dai nan da shekara 4 tana da kwana 1440, ya yi kwana 4 a kai, yanzu sauransa kwana 4460. Muna gaya wa 'yan Jigawa, muna tabbatar wa 'yan Jigawa, duk abin da muke magana ba ma zance na son zuciya, ba ma zance na son rai. Muna yi wa wannan gwamnati fatan alkhairi, amma dai akwai lauje cikin naɗi.
A kwana 4 har
Shi ne ai ita amsar gwamnati daga kwana 100 ake gane ta.
To ai ba ɗarin ba huɗu.
Ya haƙuri mana, daga kwana 100 ake gane ta. Wannan kwana 100 ita ce amsar za ta yi kirki ko rashin kirki. Ita ce amsar za ta yi daidai ko rashin daidai.
Yanzu sai a zuba ido nan da kwana
Yau dai kwana 4 idan ka je ka gama house yanzu ka san gidan makoki haka yake. Babu fenti, babu shara, babu renovation, babu wani tsari da aka yi. Kuma gwamnati ce aka yi ta ta mabukata, kuma gwamnati ce aka yi ta ta 'yan jari hujja, kuma gwamnati ce wacce take ikirari cewa wane yana ga ya isa, wane yana ga ya isa. 'Yan Jigawa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To malama, ku bari a ga yau din ma ballan sana ku kai mutane.
Shi ne nake so in tabbatar maka za mu sa kwana 100 a gaba. Kwana 100 nan ita ce za ta ba da amsar abin da muke faɗa. Kwana 100 nan ita ce za ta yi mana alƙalanci akan abin da muke magana. Kwana 100 nan ita ce za ta ba mu mudubin inda ta za ta haska jihar Jigawa ko akasin haka. Kuma yanzu kamar abin da muka faɗa a baya. Lokacin da muke magana muke ga 'yan Najeriya, muke cewa ku fito ku zaɓi jajirtacce, jarumi, mai kishi, mai son al'umma, mai son talakawa, wanda ya jaraba an ga abin da ya a jihar Kano, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutanen nan 'yan arewa aka ba ku taliya kuka karɓa kuka zaɓe, mutanen nan 'yan arewa aka ba ku kuɗin delegate kuka karɓa. Yau gashi mutumin da ya san sirrin yadda ake karɓar kuɗin delegate, mutumin da ya san yadda ake karɓar kuɗin rabano a cikin jihar Lagos, ku ce yau za ku yi masa zara ku karɓi kuɗinsa ku koma inuwa ku yi masa dariya. Kuna kallon sa biri yana kallon koina. Yanzu da ka ambata kalma ɗaya, yau duk ɗan Najeriya da wanda yake ciki da wanda yake goye da wanda yake rarrafe ya ji abin da ya ji. Wannan abin shi ake so a yi kwabarin a koma da dukiya inda aka ɓaro ta aka biya ɗan uwanku kalilan daga cikin ku, aka ba su a matsayin delegate, aka ba su a matsayin 'yan jari hujja. Yau gashi wannan man kadai Ya gigita kowa a arewacin Najeriya. Kuma da mun faɗa muka ce kuna tsalle kuna Tinubu ya zo, sai ku jira tunnuku. Tunnuku ko da mun faɗan Iblis ne, baka gani ba ma bare ka raba. Yanzu ta ina zaka fara? Ina zaka ce matsalar take? Ta ina zaka fara yin kukan? Saboda haka ina gaya 'yan Najeriya, ina gaya 'yan jiha ta Jigawa, mu sa wa'annan gwamnati a gaba. Alƙiblar ta dai kwana 100 ne. Kwana 100 nan ita ce amsar da za ta bayar. A cikin kwana 100 ga abin da federal government ta fara yi shine ƙarin mai.
Garba Malamawa kenan, guda daga cikin dakaru da ke kare manufofi na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Jigawa.
To Malam Nura, ka san wannan kalamai na Garba Malamawa da ke magantuwa kan cewa ana gane kan gadon gwamnati ne daga kwanaki 100. Ka san a kwanaki 100n wata 3 kenan da 'yan kwanaki, Nura, akan gane cewa gwamnati za ta yi aiki ko kuma akasin haka, sakamakon irin naɗe-naɗe da kuma yanda take hoɓɓasanta wajen kawo al'ummar ta ci gaba.
To ina ganin da wannan mu koma yankin karamar hukumar Gwaram. Ka san kamar yadda muka ambata masu sauraro, batutuwan da ake ganin suna bugawa yanzu tunda an kai ga nasara, batun rikici ne na cikin gida, waye dace a ba mukamai, waye ya daidai, waye bai cancanta ba, da sauran batutuwa irin waɗannan. A karamar hukumar Gwaram ɗin, Nura Sarki na Kale da Sara ne ke zuwa ke aika wani sako a siyasance da kusan 'yan karamar hukumar da kuma wanda yake aika saƙon ne za su fi fahimtar ma me yake nufi. Ka san an mai tambaya cewar waye zai fahimci wannan sako, amma da farko ya fara da yi gwamna jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi fatan samun nasara a wannan rantsuwa da aka yi a ranar Litinin a matsayin gwamnan jihar Jigawa.
To Malam Nura, ka san siyasar karamar hukumar Gwaram ana ganin wata siyasa ce wannan in ba a karamar hukumar kake ba kasafai zaka iya fahimtar ta ba, domin kuwa akwai wasu da ake ganin kamar su ne jagororin siyasar, matuƙar kuma in baka wannan ɓangare nasu ba kasafai layar mutum takan yi kyan rufi ba a siyasance a waccar karamar hukuma. Nake ga hakan ce ta sa matasa suka fara fahimtar irin waccar matsala, suka leko domin su wayar da kan al'umma dangane da inda za a dosa da kuma inda idan an je din za su fi amfana.
A ƙaramar hukumar Gwaram na san mai girma gwamna, ga godiya da siddi nan ta cado, ta ci sirke, ta taho gabanka, ga ta nan ga nan, tana alwashi, tana kilisa a gabanka, tana son ka hau. Idan ka hau za ta tutsu da kai, mai girma sabon gwamna.
Kamar yadda ta
tutsu, ina zuwa, ina zuwa, kamar yadda ta tutsu da tsohon gwamna mai girma Saminu Turaki, kamar yadda ta tutsu da tsohon gwamna mai girma Sule Lamido, kamar yadda ta tutsu da tsohon gwamna Badaru Abubakar Talamus, wannan godiya da sirdin da take gaban ka, kai ma in kawo za ta
Ai sai kai masa lissafin yadda zai fahimta, kowa ma ya fahimci.
Maganar da nake yi shine, ni dai maganar da ne akan a ƙasar Gwaran nake, na ce kuma akwai godiya da siddi, kuma godiya da siddin nan duka yan Gwaran da yan jihar Jigawa da yan sanatorin ɗin Dutse da shi mai girma gwamnan ya san wanda nake nufi, godiya da siddi wadda in ya hau ga ta nan a gaban sa tara walwali, in ya hau za ta tutsu da hikama.
Sai ku faɗa masa matsalar da abubuwan da
abokin siyasar sa gwamna. Saboda haka ka ƙyale ni Nura na isar da saƙon nan. Saboda haka mai girma gwamna, kiran da nake maka, ina maka kira ka kula hankalin mai yankan kaba ya koma da garina. Sun ce sun baka gudunmawa kuma sun kwanta sun yi bacci. Sun ce su ne jagororin siyasar karamar hukumar Gwaran, kuma sun ce na yankin Fagan ya faɗi, kuma sun ce na yankin Fagan ya ci zaɓe, na yankin Fagan ya faɗi. Sun ce na yankin Gwaram ta Arewa ya ci zaɓe, ya faɗi zaɓe, kuma yankin Gwaram ta Arewa ya ci zaɓe.
Amma me yasa ba ku faɗa ba tun me yasa ba ku faɗa
ba? Girma gwamna, abin da nake gaya maka a nan nake haska maka shine dama wannan godiyar idan tana jam'iyya ko tana karamar hukumar Gwaram tun daga 99 ba a zaman lafiya. Burinta ta tada tarzoma, ta tada fitina, ta tada tashin hankali, a kasa ɗanɗanar roman dimokuraɗiyya. Saboda haka ina gaya ma, kaga an yi rigima da ita da Isasa, Allah ji karai, a tsohon House of Representative na Gwaram Local Government da Gwaram da Fagam. An yi rigima da ita da Honorable Awal Sulakila, ima tsohon member ne na representative na Gwaram da Fagam constituency. Sannan an yi rigima da ita da Hannafi Yakubu, wani tsohon kwamishinan kuɗi na Gwaram Local Government. Sannan an yi rigima da ita irin na kasuwar siyasar buƙata. An yi rigima da ita da Yuguda Hassan Kila, tsohon representative, Allah ya ji kansa, irin na kasuwar buƙata irin ta siyasa. Sannan an yi rigima da ita da Ado Yakubu Zandan na bayan election irin na kasuwar buƙata irin ta siyasa. Sannan yanzu haka ana rigima da ita da Isa Idris, domin burinsa kawai ya duk wanda tauraron sa ya haska shi burinsa ya take.
To saka faɗi wane ne wannan?
Ina magana, ai na yi magana kuma an fahimci waye. Daga 99 wane ne ya hana Gwaran local government ci gaba? Daga 99 wane ne ya hana Gwaran local government ta ci ta ɗanɗani roman Demokuraɗiyya a siyasa. Daga 99 wane ne ya hana 'yan Gwaran su ji daɗi a gwamnati? Daga 99 wane ne yake durƙushewa tauraron 'yan siyasar ƙaramar hukumar Gwaran? Duk mutumin da ya tashi ya haska a ƙaramar hukumar Gwaran, sai an dakushe tauraronsa saboda an ga ya ɗaukaka ko zai ci gaba a rayuwar mutanen Gwaran. Wannan shine yasa muke kiran ka, mai girma gwamna, da ka tsaya ka nutsi kai tsam. Duk mutanen da aka ce sun yi antifati, kar ka bar su su ji daɗin jam'iyyar APC, kar ka bar su su furnace ka a siyasa, domin za su hana ka ruwa gudu, za su hana ka ruwar gaban hantsi, za su kasa cire maka kitse a wuta.
Turƙa shi. Nura Sarki na Khalid da Sara kenan daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwaram.
Nura, da haka mu koma batun ƙungiyar dillalan gidaje da filaye ta ƙasa reshen nan jihar Jigawa.
Wanda ta samu sanarwa daga shugabancin ƙungiyar a matakin ƙasa da ke sanar da cewar daga ranar 1 ga watan Yuni, ma'ana jiya kenan, ta sanar da Alhaji Suleiman Ibrahim ƙaramar hukumar Dutse a matsayin shugaban wannan ƙungiya na riko a jihar Jigawa, wanda kuma zai riƙon ƙwarai wannan ƙungiya na tsawon shekaru 2 sakamakon wasu dalilai da ƙungiyar cikin wata sanarwa da shugabancin ƙungiyar ya aiko har ma ya kawo nan Freedom Radio da ke bayyana cewar an ɗauki wannan mataki ne sakamakon wasu dalilai doka ta ba da damar a ɗauka saboda rashin gudanar da zaɓe na wannan ƙungiya.
Malam Nura, ka san wannan ƙungiya ta dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa a baya sun sha shigowa kafafen yada labarai suna tufka da warwara dangane da wasu matsaloli da suka tunkaro ƙungiyar. Za a iya cewa ya zuwa wannan lokaci an sha kanwa kenan, kwannafi ya kwanta tunda uwar ƙungiyar ta ƙasa ta shiga zancen har ma kuma ta tabbatar da cewa shi Ibrahim Suleiman ta ba shi riƙon wannan ƙungiya na tsawon shekara 2 kafin daga bisani kuma a samu zarafin gudanar da zaɓen shugabanni wanda za su jagoranci ƙungiyar.
Kasan a cikin sanarwar akwai shugabanci da dama daban-daban wanda sai nan gaba, ma'ana bayan shi shugaba na riko Alhaji Suleiman Ibrahim ƙaramar hukumar Dutse wanda zai rikon kwaryar shugabancin wannan ƙungiya ta dillalai da filaye ta jihar Jigawa, akwai kwamitoci, akwai kwamiti da za su kafa na musamman wanda zai kula da zaƙulo sauran waɗanda ake ganin za a ba su wannan riko a matakai daban-daban, kannan kuma a rantsar da shi Alhaji Ibrahim Suleiman din a matsayin shugaban wannan ƙungiya. Akwai wasu daga cikin tsaffin shugabanni da ake ganin cewa zangon mulkin su ya ƙare, wanda suka kama mulki a ranar 19 ga watan Maris ɗin 2022, kuma wa'adin mulkin su ya kammala a ranar 1 ga watan Yuni, ma'ana jiya kenan. Kawo yanzu dai shugabancin ƙungiya na matakin ƙasa ya da ita wannan takarda da ke tabbatar da shi Alhaji Suleiman Ibrahim ɗin a matsayin shugaban wannan ƙungiya na jihar Jigawa.
To Malam Nura, wannan sanarwa tana tabbatar da cewa shugabanni sun zama tsofin shugabanni kenan, tunda an rushe su kenan an yi sabon shugabanci ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Suleiman.
Har sai an kafa kwamiti domin zakulo sauran waɗanda ake ganin za su yi aiki a matsayin shugabanni na riko ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Suleiman Ibrahim ɗin.
Ni ina ga da haka zan yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garu da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwaju da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.